Wannan taro, kamar da aka gani, an kira shi akan wannan gaba don tattauna al'amura da suka bujuro wa wannan ƙasa, kuma musamman mu janibin da ya shafi mu a nan jihar Kano. Da girma gwamnan jihar Kano ya kira wannan taro don tattaunawa da masu ruwa da tsaki na wannan jiha ta mai albarka kan irin yanayin da muka samu kanmu ciki yanzu a ƙasa, kuma musamman abin da ya shafi jihar Kano na harkokin tsaro da zaman lafiya na wannan jiha ta mai albarka. Kowa ya sani ana ta shela, ana ta yekuwar zanga-zanga a faɗin Najeriya, ta yi kuma a cikin satin nan, ta yi ma gobe ko jibi. Allah ne san yaushe kuma, amma dai abin da aka ayyana za a yi ko za a fara gobe. To kullum yana da kyau a zauna a tattauna a kan yadda abubuwan za su taso da kuma kila abin da kan iya hangen akibar al'amuran yadda za su zama. Wannan jiha tamu jiha ce ta al'umma mai yawa. Mu ne muka fi kowa yawa a tarayyar Najeriya. Kuma kusan ɗaukacinmu dukkaninmu ta iya cewa 99.9% musulmi ne. Kuma duk da harshen Hausa muke magana ko ba Hausa ba ne. Nan ce cibiyar kasuwanci ta Najeriya. Wannan jihar ita ke ɗauke da duk wata ƙabila da ke Najeriya tana nan a Kano, tana ma da gida na kanta, tana da harkokin tattalin arziki ko kasuwanci a wannan jiha tamu. Ba ma ƙabilun da suke cikin Najeriya ba, har ƙabilun da suke maƙotan ƙasashenmu na Afirka suna nan a cikin wannan jiha a zaune da harkokinsu da dukiyoyinsu da arzikinsu a cikin wannan jiha ta mai albarka. Wannan ta sa mun bambanta da wurare da yawa. Kuma jiha ce ta ɗumbin attajirai da arziki da dukiya mai yawa da zarafi na harkokin tattalin arzikin ƙasa a cikin wannan jiha tamu mai yawa. Duk Najeriya ba wata jiha da take da yawan kasuwanni da 'yan kasuwa irin jihar Kano. Kenan wannan abubuwa da suka taso, ko shakka babu mun ce mu ne za mu fi kowa shiga damuwa. To ko shakka babu an faɗi gaskiya. Wannan shi sa mai girma gwamnan jihar Kano ya gayyato ku da sarakunanmu masu albarka ga su a zaune, shugabannin al'umma, iyayen wannan al'ummar, da malamanmu, shehunanmu ga su a zaune, ga 'yan kasuwarmu da 'yan bokonmu da masu riƙe da madafun iko a yau a wannan jiha tamu mai albarka. Don kowa ma dama ya san labarin abin da ake ciki, amma A tattauna irin abin da ake sa rai, kuma a ƙaru da shawarwari na irin abubuwan da za a ci gaba da yi don tabbatar da cewa ko me zai faru ba mu shiga tasku ko mun shiga cikin haɗari na asarori na dukiya da rayuka ba. Wannan shi ne makasudin wannan zama, kuma muna fatan Allah ya sa wannan zama ya zama sila ko wasila na warwarewar wannan matsaloli da suka taso, ba ma a Kano ba, ƙila a wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Muna fatan wannan taro Allah ya sa duk abubuwan da za mu tattauna, mu tattauna su kan gaba, mu tattauna su daidai. Allah ya haska mana a samu mafita. Duk irin hasashen da ake yi ya zama ba a kai kan haka ba, insha Allah ta'ala. Mai girma gwamna, muna fatan alkhairi, da fatan Allah ya ƙara ƙarfafar hannayenka. Allah ya ƙarfafa gwiwarka a cikin ba da jagoranci a cikin wannan jiha ta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga Gwale sai Gwarzo, ko daga Gwale sai Gwale. Allah ya so ya kadarta don alfarman Muhammadu Rasulullahi.
To alhamdulillah, jawabi kenan daga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiya. Muna yi wa shugaban Algon na jihar Kano, Honorable Abdullahi Mai Kano, barka da zuwa wannan taro. A wannan gaba na farin cikin gayyatar mai gayya mai aiki, gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, domin ya